Yauwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na fara recording this class saboda kada na manta, and then for those wanda ba su samu sun shigo da wuri ba. Ana ji na?
Eh, ina jin ka, sir.
Hello?
Hello, ina jin ka, sir. Ina jin ka.
Okay, na MTN na ga sun ƙi bari na ne topping up data ɗina. Okay, to.
Okay.
So, sai a hankali, ni kaina ba wani daɗi nake ji ba ma, sai bayan na sa meeting ɗin kuma jikina ya ɗan fara ma. Maybe because of wannan ruwan da ake ta yi akai akai. So, today kamar yadda sanarwa ta zo, za mu tattauna akan kusan abubuwa da yawa, amma dai makasudin abin da za mu yi magana a kai Dogs ne, wanda already lokacin da nake rubutun ma, bayan na gama, wani yake kira na yake ce min ya ji an ce an fara claiming, sai na duba, sai na tabbatar, sannan kuma sai na zo na sanar. To, amma dai makasudin yin class ɗin, ina so na yi class ne akan yadda 'yan uwanmu za su fahimci cewa menene wa'annan abubuwan da na rubuta, total supply, circulating supply da maximum supply. Wannan abubuwan suna ɗaya daga cikin abin da zai sa ka fahimci cewa in kai mining, a wanne farashi kake expecting ya fito, wanda ba sai ka yi wa kanka son zuciya ba, ba sai ka je ka riƙa kallon mutane a Facebook ana ka rushe gida ko ka za ka sai kaza ko kana jira ta fashe. Wasu daga cikin suna zuwa har su ci bashi, so da dai sauransu. So duk irin wa'annan abubuwan, idan ka san wannan ilimin, insha Allahu daga yau ya zo ƙarshe. Kuma kai ne ma za ka ga wasu suna magana akan irin wa'annan abubuwan ka musu dariya, saboda maybe su ƙila ba sa cikin wannan community, ko kuma in ma suna ciki ba su samu dama ya na joining class ɗin ba, in ma ba su samu ba, ba su je YouTube ɗinmu sun kalla bidiyo ɗin da muka yi na wannan class ɗin ba. So da farkon fari dai ina yi wa waɗanda suka yi mining ɗin Dogs congratulation na cewar an yi claiming, kuma muna sa rai ranar yaushe kenan, nan da kwana 4 dai kenan ko 20 ga wata an yi listing ɗin shi. So kuma mun samu tsaiko ta ɓangaren mu, exchanger da nake aiki da ita, Bitget, ba su saka ta ba, amma already har mun musu passing complaint. The reason why kuma yasa nake son mutane su yi amfani da Bitget is saboda in ka samu matsala wajen turawa ko wani abu, ya zamana zan iya shiga gaba in je in kai maka ƙorafin ka gurin da ya kamata a kai. So wannan yana ɗaya daga cikin gaskiya dalilin da yasa ni recommending ɗinsu, amma da ba su responding ba har yanzu saboda dare ne yanzu a Singapore, dare sosai, kusan ma asuba ta kusa. Muna da interval na wajen awa 5 ne ina jin da su. So wannan dalilin yasa na yi bidiyo na yadda ake claiming da Bybit. So bidiyon yana nan tun ɗazu, ban san ya aka yi ba dai ya ƙi shiga, amma dai na yi bidiyon na nuna ta tura muku shi, amma dai ban san ya aka yi ba ya ƙi shiga. So in ya shiga za ku ga step by step na yadda ake claiming, ka tura shi zuwa Bybit. Na yi bayanin meye tag a ciki, meye memo. Ya kamata mutane su fahimci wannan, saboda in ka tura babu wannan memo ɗin, zan iya cewa ka yi asarar duk abin da ka tara. So a yi haƙuri, kar a yi gaggawa, ba cirewa za su yi nan da anjima ba. So a yi haƙuri, kada a yi gaggawa. So abu na gaba, mu shiga gadan-gadan saboda ba na so mu daɗe, ni kaina wallahi ba na jin daɗi. Adamu Idris, na gode sosai. Ina ta ƙoƙarin sawa ne ma daga banki suna ce min pending, so ban san me yasa ba. Na ga maganar ka Adamu, ya ce ko allow me to send you a token of MTN data since you can't top up yours, a small token from a mentee. To na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Adamu, thank you so much. I do really appreciate it. Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya bar zumunci kuma. So let's manage Airtel ɗin tunda yanzu yana yi, no problem. Na gode Adamu, ba na mayar da hannun kyauta baya ba ne ba. So kamar yadda muka zami magana akan total supply. Na farko, menene total supply? Definitely dalilin da yasa na kawo wannan abun saboda ku fahimci cewa maybe farashin da muke expecting Dogs ya fito a kai, ba lallai ya fito ba, ko kuma zai iya fin haka, saboda me? Akwai asalin confusion akan abinsu. Abu na farko da nake so ku gane shine sun ce total supply ɗinsu biliyan 550 ne, sannan kuma circulating supply ɗinsu biliyan 440 ne. Sannan gaba ɗaya tokens ɗin da I'm very sure aka yi mining bai kai biliyan 1 ba. Kuma sannan sun ce 80% na token allocation ɗinsu is going to be za a ba community ne. Wani ya ce wai ina skip, tana skipping, magana tana skipping, ni ne ko network ɗin shi ne? Someone should confirm.
A network ɗinsa ne.
Ok, Usama, network ɗinka ne yake skipping, ba nawa ba ne ba. So da farkon fara ina so mu san menene total supply. Idan aka ce total supply a crypto, ana nufin gaba ɗaya adadin coins ɗin da aka ƙirƙira. Misali, yanzu kai ne za ka haɗa coins ɗinka, sai ka ce to kana son coins ɗin nan gaba ɗaya guda 1,000 za ka yi. So sai ku yi tunani cewa wannan 1,000n gaba ɗaya shine total supply na coins ɗin. Gaba ɗaya total supply ɗin guda 1,000. So sai ka ajiye kana da coins guda 1,000 total. To amma wannan 1,000n idan ka yi shi, nawa ne a hannun mutane zai je ya circulating? Idan guda 500 ne a hannun mutane, to wannan 500 ɗin shine circulating supply, ma'ana wanda yake a hannun mutane. Kun fahimce ni? Total supply shine gaba ɗaya coins ɗin da aka ƙirƙira. Shi kuma circulating supply shine wanda yake a hannun mutane ake trading ɗinsa ko yake kan exchanger. Sannan kuma akwai abin da ake cewa maximum supply. Shi kuma maximum supply shine daga shi babu ƙari, ba za a ƙara kowanne token ba, an riga an yi capping ɗin shi. So shine abin da shi kuma maximum supply ke nufi. Wannan shine in a nutshell. Wannan shine in a nutshell. Total supply shine adadin tokens ɗin gaba ɗaya. Maximum supply shine wanda daga shi an rufe, ba za a ƙara ba. Shi kuma circulating supply shine wanda yake a hannun mutane. So bari na ɗan yi sharing screen ɗina, sai mu je kamar CoinGecko haka, sai na nuna muku abubuwan da nake nufi. Ina browser ta? Kuna ganin screen ɗina?
Yes, sir. Amma ya yi kaman yana blowing haka.
Kuna ganin screen ɗina?
Ba a gani. A ba a gani sa. Ya yi blowing.
To. Okay, maybe network ne gaskiya. Yanzu fa?
Har yanzu dai.
It's very bad. Okay. Network ɗina ne is very bad wallahi. Har yanzu? Bari na sake jarraba top up a MTN mu ga. I don't know what's the actual problem. Ok, ana gani, ga wani ya ce ana gani shi kuma. Amma dai still ko a nan ɗin ni ma na ga network ɗina yana letting is doing somehow. Wallahi kaga sun ƙi bari na dai, suna kusan transaction uku pending.
Don't know me yake faruwa da network ɗin Najeriya.
Me yake faruwa da network ɗin Najeriya wallahi.
Waye kunna mic ɗin shi? Eh, sai kun yi haƙuri, ni ne network ɗina gaba ɗaya daga nan ma yanzu ya ƙi buɗe min wallahi. Completely, I don't even know. Hai, gaskiya Najeriya da matsala wallahi. Network ma network a baka kai recharging ba za a bari ba. Yawwa, kuna ji na? Kuna ganin kuma screen ɗina? Hello? Let me see na ba wani mic because I don't know if ma ana ji na. Bari mu ba Ismail. Ismail, na baka mic, can you confirm kana ji? Ismail Muhammad. Na'am? Okay. So, mun shigo nan, kun ga wannan mun shiga Dogecoin ne daga Coin Market Cap. So a nan za ka ga duk datan da na muku bayani. So, kaga market cap, ga market cap ɗin shi, ga fully diluted, ga waya, amma wa'annan ukun su ne muke da interest a kai. Na farko circulating supply, wanda yake a hannun mutane yake circulating, shine guda miliyan, is it miliyan ko biliyan, biliyan 145 da miliyan 489,016,333. So ga total supply ɗinsa the same thing. So ka ga ma'ana gaba ɗaya coins ɗin da suka yi creating, ko kuma a ce coins ɗin da suka fara creating, dukan shi yana kasuwa. Shi bambancin circulating supply da total supply shine, misali yanzu kamar idan dog ana so ya fito a $1, to idan suna da dala miliyan 1, to sai su ɗau adadin dog guda miliyan 1 su kawo shi kasuwa. To shine zai ba su ne, shine kowane token zai fito a $1. To yanzu ka ɗauka idan wancan coins ɗin dog ana so ya fito a 0.01, kuma sun ce circulating supply ɗinsu ya kama biliyan 440, to sai ka zo sai ka ɗau wayarka, sai ka zo sai ka ɗau wayarka ka shiga calculator. Mu yi wannan tare da ku. Ka ɗau wayarka ka shiga calculator, sai ka sa biliyan 440. Ni ban ma san zero nawa ne a biliyan ba.
Bari mu shiga biliyan 400 da bari za mu iya wannan, sai mu ce times 0.01. So kaga sai an sa dala biliyan 440, sorry, sai an sa dala biliyan 4 da miliyan 400 sannan wannan coins ɗin zai iya fitowa a 0.01, idan ana so ya fito a 0.01 kenan. Idan kuma 0 biyu ne, ana so ya fito a 0.001, to za a sa dala miliyan 4 da dubu ɗari huɗu sannan ya fito a wannan farashin. To amma abin da nake gaya muku wanda bamu san me zai faru ba shine, ni dai na sani gaba ɗaya wannan DOGS ɗin na hannun mutane wanda muka yi mining mu da duka mutane, in ka je ka duba leaderboard ɗinsu, babu wanda yake da miliyan 30. To ka ɗauka ma tun daga kan na ɗaya har na 100, ko miliyan ɗai ɗai ne da su, kaga miliyan 100 kenan. So a banmu mu duka sauran yaku bayi muna da miliyan 9, sorry, miliyan 900 kowa da yayi kenan. A ce muna da miliyan 9, kaga muna da biliyan 1 kenan. To ina suka samu wancan ragowar miliyan biliyan 439? To wannan shi ne abin da yake faruwa. So abin da dai nake tunani, maybe za su yi timesing ne, ko kuma tunda yanzu gashi har sun ba da dama a yi claiming a exchanger, to ba mu san me zai faru ba. Dama abin da na yi tunani, ƙila kafin a yi claiming su ce to tunda su Notcoin sun ce an yi divide by 1 ratio 10 ina jin akai, su kuma sai su ce 10 to 1. Menene 10 to 1? Shine duk wanda yake da guda 1,000, ma'ana yana da miliyan 1 kenan. So kaga in kana da 50,000, kana da miliyan 50. To na yi tunanin ko haka aka yi ba zai kai wancan adadin circulating supply ɗin ba, dubu zama miliyan kaga. So amma dai ni na muku bayani akan menene market supply da menene circulating supply. A nan in kuka kula, gashi sun saka maximum supply, nan sai suka yi hular Tinubu. So shi wannan hular Tinubun an kwa kenan, yana nufin infinity, yana nufin babu adadi. To kaga nan gaba za a iya ƙara kawo wani coins ɗin ya ƙara shigowa kasuwa. In dai ka je ka ga total maximum supply na kowane coins an rubuta an yi wannan abun, ma'ana ba a gama ƙirƙirar coins ɗin ba. Nan gaba za a iya ƙara ƙirƙirarsa kawai a shigo da shi kasuwa a siyar. Shi wanda ya yi coins ɗin zai iya ya ƙara ƙirƙirarsa ya shigo da shi kasuwa. Amma duk coins ɗin da ka je ka ga maximum supply ɗin shi ya nuna ma, to ana nufin daga wannan ba za a ƙare ba. Yanzu misali mu je kan BNB, coins ɗin Binance. So bari mu je mu buɗe shi mu gani.
Yawwa, kun ga wannan ya buɗe, to bari mu je shi kuma ku ga. Kun ga su kuma sun ce suna da circulating supply 145,887,575. Sannan ga total supply ɗinsu. So sannan ga maximum supply. So menene maximum supply? Nan gaba za su ƙara shigo da wani kasuwa daga wannan guda miliyan 200n ba za su ƙara creating wani ba. Daga kan wannan guda miliyan 200n ba za su ƙara creating wani ba. Kun gane? To don haka yanzu ka ga nan akwai guda miliyan 55 da bai shigo kasuwa ba, wanda nan gaba za su shigo da shi kasuwa. Wanda supply, total supply. So yanzu in ka kula market cap ɗin adadin wani zai ba misali ga market cap ɗinsa biliyan 75 dubu takwas takwas, gashi nan dai. Yanzu mu samu ka samu calculator ka kai abin divide by adadin wannan tokens ɗin, bayan adadin tokens ɗin da yake a circulating supply, zai baka wannan number farashin coins ɗin. Bari mu gwada, waya ta bata ɗaukan a bari na nemo calculator a Google. Bari na ce calculator kawai. So dawo nan mu kwafi wannan adadin lambobin. Wannan network ɗina is very very bad. Bari na shiga a waya mu ga. Calculator. Yawwa, ya buɗe. Na fi so mu yi tare da ku. Let me put these numbers. Gashi a waya dai ya buɗe, kuma in kuka shiga wayan ku zai iya muku. This network is serious. Something else. Okay, 75, bari na gani. 75898 898 196172 196172. Sai mu ce divide by adadin wannan coins ɗin 145887 145887 575 ko 57575. Ka gani da ka danna ka ce equals to, ka ga ya baka 520.25. To yanzu ka zo ka duba farashin wannan coins ɗin ka gani. Ka gani 520.22. Duba ka gani nan ma 520.25. So ɗan bambancin kaɗan ne, 0.3 ya yi ƙarya, ba ma ƙarya ya ba, kuma farashin ne da ya sauka da ya tashi. To wannan shine yadda ake gane total supply da circulating supply da komai da komai. Yanzu idan da za su sako wannan ragowar coins ɗin, so da kanku za ku gane cewa wannan coins ɗin zai faɗi ya je farashi kaza. To da haka wani lokacin ake fundamental analysis. Misali yanzu mu koma kan calculator mu, sai mu ce wannan abun ɗin times waccan number 145887 ne, 145887 ko 145887 575 575. So kaga ya dawo mana da wancan. To yanzu inda za mu ce divide by 200 million, sorry, divided by 200 million.
I think this is 200 million. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Wannan 20 million ne. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Yawwa. So idan muka ce equals to, so kaga yanzu inda za su ƙaro wancan coins ɗin da yake hannunsu su zo, so wannan coins ɗin zai koma wannan farashin. So wannan yana ɗaya daga cikin shi ma abin da ake amfani da shi a crypto wajen me? Wajen gane cewa coin zai faɗi ko zai sauka. Idan aka fahimci cewa okay, yanzu idan suka ce gobe za su saka wannan ragowar guda miliyan 55 ɗin, to wannan farashin coins ɗin nan zai koma. In dai market cap ɗin nan bai ƙaru ba, in dai wannan market cap ɗin bai ƙaru ba, to wannan farashi, in dai wannan market cap ɗin bai ƙaru ba, to wannan farashin da na rubuta muku 37 something, kun gan shi 379, to shi ne wannan coins ɗin zai koma na BNB. So the same thing with kowane coins, in ka je ka mishi wannan abun, always ka yi dividing market cap by circulating supply. So zai baka adadin. In kuma kana so ka gane cewa in an yi dumping ɗin coins ɗin ko in an kawo shi kasuwa gaba ɗaya nawa zai zama, sai kai market cap divided by maximum supply. So sai ka ga idan an sako ragowar wannan coins ɗin nawa zai koma. So idan yanzu wannan BNB ɗin suka yi announcing cewa za su saki ragowar wannan coins ɗin nasu gaba ɗaya, ba sai an gaya min ba, kawai na san cewa wannan coins ɗin zai dawo wannan level ɗin ne, zai dawo wannan farashin. So kaga zai yi losing wajen 40% nashi na farashinsa, 40 to 35% around there zai losing. So wannan shine amfanin market cap, circulating supply, total supply da maximum supply. I don't know if there is anything that you guys need. So da kanku yanzu ku je ku zauna ku yi wa kanku calculation, ku ga cewa wannan coins ɗin na wannan a nawa zai fito. Ku da kanku ku je ku yi wa kanku, za ku ga a nawa zai fito, sannan kuma ya abin zai kasance. So wannan shine brief abin da za mu tattauna yau. Dama na ce class ɗin ba zai wuce maybe 30 minutes ba, unless idan akwai mai tambaya sai ya yi tambaya shi insha Allah. Akwai wani mai tambaya? Ahmad Suleiman. Ahmad, na baka mic, seems like you have question. Na baka mic kuma ka ƙara. A'a, kai ko network ɗina ne ne? Ahmad, na baka mic. Usman Kabir, na baka mic, mai tambaya yayi. Idris.
Assalamu alaikum.
Idris Muhammad Inusa, kai ma na baka mic. So wanda suke da tambaya a waɗanda na fara ba mic su yi tambaya.
Assalamu alaikum.
Ahmad Suleiman, na baka mic. Ismail Muhammad Inusa, na baka mic. Salisu Muhammad, kai ma na baka mic. Amu alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Usman Kabir, amu alaikum salam.
Na. Yawwa. Yau malam, lalla ina tambaya.
Kuna da tambaya ne ko kuma ba ku da shi? Na ji kun yi shiru.
Muna da tambaya. Muna da tambaya.
To.
Da wanne da wanne ne zaka lissafa kai misali ka yi divide by zai
Ku rubuta tambayan ku a comment section wanda suke da tambaya.
baka price coins kowanne.
Bari na rubuta muku, bari na rubuta muku.
Okay. Sa.
Market cap. Na'am?
Wanda za a haɗa da wanda za ka yi divide by ɗinsu, wanda da wanne da wanne za ka haɗa ka yi divide by ɗinsu za su baka.
Divide by circulating supply.
Okay. To.
Gashi nan na tura muku a group. Market cap divided by circulating supply.
Mun gode sir.
Na tura muku, kun gani?
So sai wa yake da tambaya kuma?
Yawa.
Network yau ya ɗan bamu matsala wallahi.
Yawa. Ni ne, malam.
Wanda yake da tambaya ya saka a group kawai.
Ok, to ba damuwa.
Hmm? To ga wani ya yi tambaya. Aliyu Umar Jibrin ya ce, "Please, za mu iya amfani da UID ɗaya mu yi claiming na two account?" A'a, sai dai ka nemi exchanger guda biyu, ɗaya kai depositing a wata exchanger, ɗaya kai depositing a wata exchanger. In ba haka ba za su gano ka kuma su ƙi baka daman claiming ɗin.
Yawa, kuma sannan ban ga Bitget ba. Ba na ganin Bitget a gun wannan ɗin, a gun claiming ɗin.
Za su saka shi, za su saka shi da ta, za su saka shi da
Ok, mu yi jira kenan. Mun gode.
Eh.
Ok, to.
Network ɗina is very bad, ku yi haƙuri. Ya maganar gas fee da kace, ai babu maganar gas fee saboda claiming za ka yi a exchanger, baka buƙatar gas fee, yallaɓai.
Assalamu alaikum.